A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Ina godiya ga Allah madaukakin sarki mai komai mai kowa. Amma Nasiru, na so in yi amfani da wannan damar a wajen dan wani tsokaci da yake so na yi a dangane da yadda mai girma His Excellency Honorable Mai Mala Buni Ciroman Gujba tare da mataimakinsa Honorable Alhaji Idi Barde Gubana, wazirin Fune. Wato man Nasiru, alhamdulillahi an yi ayyuka a jihar Yobe yadda ya kamata. Kuma dama shugabanni ne muke da su na talakawa wanda suke son talaka, suke tare da talakawa a kodayaushe, kuma kullum burinsu ya za a yi talaka ya ji daɗi, ya za a yi talaka ya yaba, ya za a yi talaka ya samu abin yi. Wannan kullum shine burinsu. So alhamdulillahi an yi ayyuka yadda ya kamata a jihar Yobe, lungu da saƙo, wanda ba abin da za mu ce sai dai mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala mai komai mai kowa. Wato man Nasiru, ina so in yi amfani da wannan damar ne wajen ganar da mutane wasu ɗan abubuwa wanda maybe wasu sun fahimta, wasu ba su fahimta ba. Duk da ma dai dimokuraɗiyya muke yi, ba lallai ba ne kai abin da kake so wani ya so shi. Man Nasiru, kowa san halin da ake ciki a ƙasar nan yanzu na yunwa, na fatara, na talauci, na tsadar rayuwa. Wanda yanzu za ka samu gidaje da dama wanda ba kowane gida ba ne ake iya ɗaura abinci sau biyu a rana ɗaya. Wannan gidajen suna da yawa wanda za ka samu. Wasu ana iya kwana 3 ma zai wuya ɗaura tukunya na abinci sau biyu a kwana 3, man Nasiru. To alhamdulillahi a duk Najeriya, ina ganin zan ce ko a arewacin Najeriya, wannan palliatives na abubuwan rabon abincin nan wanda mai girma His Excellency Honorable Mai Mala Buni gwamna, wanda ya naɗa His Excellency Honorable Alhaji Idi Barde Gubana wazirin Fune, wato mataimakinsa deputy gwamna kenan, wanda shine chairman na palliatives na wannan rabon kayan abinci da aka fara yi a talakawa a jihar Yobe, wanda kuma alhamdulillahi abubuwan yana tafiya cikin tsari, cikin mutunci, cikin ƙauna, cikin daraja. Wanda yanda aka ɗauko tsarin, an ɗauko tsarin ne tun daga grassroots, wanda duk ƙasƙancin mutum, duk yanda mutum ya kai ga shi, ko babu layin maganan gata ko a'a wane sai ka san wane ko wani abu. An ɗauko abu ne yanda talaka daga ƙasa, tun daga tushe, kowa zai iya amfanuwa da wannan abu. To ina ganin a duk arewacin Najeriya babu jihar da ta fidda tsari mai kyau wajen raba palliatives ɗin nan kamar jihar Yobe. So muna godiya ga Allah, muna godiya ga mai girma gwamna Mai Mala Buni da shi kuma kansa His Excellency Honorable Idi Barde Gubana, wanda mai girma gwamna Mai Mala Buni ya ba shi dama a matsayinsa na chairman na palliatives na wannan abu. So yanzu ana nan dai ana ta yi, muna jiran a kammala wannan abubuwan mu ga yadda abubuwan ya tafi, yadda kuma mutane suka gamsu, da kuma inda abubuwan suka shishiga, da irin yadda abubuwan ya tafi yadda ake so. So muna jiran in Allah da yanzu dai ana na ana kan yi immediate in aka gama, man Nasiru, za mu fito, za mu zauna, za mu tattauna, kuma za mu gaya wa duniya yadda aka yi rabon abun, irin kuma mutanen da suka amfana da abun, suka samu abun. Insha Allahu rabbi za mu fito mu faɗa idan aka kammala wannan raba kayan palliatives. Alhamdulillah abubuwa suna tafiya yadda ya kamata. Muna godiya ga Allah, muna godiya ga shi mai girma gwamna da shi deputy gwamna da kuma duk wanda suka ba da goyon baya wajen abin ya tafi akan tsari mai kyau yadda talaka zai samu duk ƙasƙancinsa, ko ya yake, ko wani irin hali yake ciki. So alhamdulillah mun gode wa Allah, man Nasiru. Sa'annan alhamdulillahi yanzu mai girma gwamna ya yi kwamishinoni, ya rantsar da su. Muna addu'ar Allah Ubangiji ya sa su riƙe amanar da shi mai girma gwamna ya ɗaura musu. Muna addu'ar, man Nasiru, su zauna da Allah a jiha, su aiki bisa amana, su riƙe amanar da mai girma gwamna ya ba su, kuma su tsaya su ringa zama a jiha, ba in gwamna baya gari su fita ba.
Su zauna tsakaninsu da Allah, su yi aikin da aka danka musu, su riƙe amana, su riƙe talakawa, su riƙe 'yan siyasa, su ringa kyautatawa yadda ya kamata. Wannan shine fatan da muke, kuma muna fatan Allah Ubangiji ya sa ba za su ba da kunya a mai girma gwamna ba, ba za su ba da kunya a talakawan jihar Yobe ba. Kuma muna fatan Allah ya sa ya zama za su riƙe talakawan jihar Yobe da al'ummar jihar Yobe bisa amana, za su kyautata musu yadda ya kamata, za su yi ƙoƙari yadda ya kamata. Duk da muna da tabbacin this time around duk wanda ya ɗauko rashin kyautatawa ko rashin adalci, mun san insha Allahu rabbi mai girma gwamna ba zai yadda ba, ba zai kuma lamunta ba. Kuma mu ma za mu ringa kiraye-kiraye na gaggawa wajen duk wanda bai tsaya ya yi aiki bisa amana, ya tsaya ya riƙe talakawa ba, ya tsaya ya yi yanda ya kamata ba, wajen koma wane ne shi, a wajen gaggauta cire shi a kawo wani asa a gurinsa. So muna fatan dai waɗannan kwamishinoni Allah Ubangiji ya sa su riƙe wannan amana kuma su yi ƙoƙari yadda ya kamata, su tsaya kuma ka tsaya kai da fata, su riƙe amanar da mai girma gwamna ya danƙa musu. Gwamnan nan kullum yana Abuja, ƙoƙarinsa ya za a iya nemo kuɗaɗe ne. Kullum yana za a gan shi a ciki, za a gan shi a ɓangaren can, a can, a nan, yana ya za a iya samo abun da zai kawo jihar Yobe ya aiki da kuma yanda za a samu ci gaba a jihar Yobe. Alhamdulillahi, muna fatan kuma Allah Ubangiji ya masa jagora, dukkan masu mara masa baya. Sa'an nan man Nasiru, na so ne amfani da wannan damar wajen ya kamata da Allah da 'yan siyasa da ma'aikatan gwamnati da su yi koyi da Alhaji Shaibu, wato Dikos na Deputy Gwamna. Alhaji Shaibu Dikos na Deputy Gwamna, man Nasiru, wato tun lokacin da shi tsohon gwamna Sanata Ibrahim Gaidam yake deputy gwamna, shine Dikos ɗinsa, suna tare. Ya bar gurin ya tafi gwamna, suna tare da Injiniya Abubakar D Aliyu shekara 10, still har yanzu shine yake kan wannan kujera na Dikos, wato Famsec, shi Alhaji Shaibu Dikos. Man Nasiru, Alhaji Shaibu Dikos ɗin muna kira ga 'yan siyasa da ma'aikatan gwamnati da su koyi da irin halayyarsa. Mutum ne wanda kullum ƙoƙarinsa ya za a iya tara abu a mai girma gwamna, ya za a iya tara abu a mai girma deputy gwamna. Akwai abu da dama wanda idan ka zo da shi ba sai ka je ka ga deputy gwamna ba, shi zai tsaya ya tare, ya taimake ka, ya kuma yi abin da ya dace. Duk abin da ya shafe su kullum za ka same shi a kan gaba wajen kyautatawa, wajen ƙoƙarin riƙe mutane, wajen ya za a yi ya taimaka wa mutane. Wannan kullum shine aikinsa. So man Nasiru, wallahi ba abin da za mu ce sai dai mu gode wa Allah, mu gode wa shi Alhaji Shaibu Dikos na deputy gwamna wajen irin ƙoƙarin da yake, wajen kyautatawa da yake yi, wajen yanzu akwai da yawa yara da yake iya biya musu scholarship. Ka bar magana irin ɗan ƙananan jari da ɗan wani taimako wanda ya kamata wasu ne ya kamata a ce sun yi, amma a matsayinsa na ma'aikacin gwamnati, man Nasiru shi yake irin wannan abu. Shaibu Dikos ɗin man Nasiru, tun da na san shi, duk wanda zai gaya ma shi zai ce ma Alhaji Shaibu dattijo ne. Duk wanda zai gaya ma shi zai ce ma mutumin kirki ne. Man Nasiru mutum ne wanda shi yake taimakon ka, kuma shi yake ma fara'a, kuma shi yake ma godiya. Abubuwa da yawa da yake tarewa akan mai girma deputy gwamna da mai girma gwamna, Allah ne kaɗai ya sani. So irin waɗannan, man Nasiru, muna so 'yan siyasa da manyan ma'aikatan gwamnati su yi koyi da Alhaji Shaibu Dikos wajen irin abubuwan alkhairi da yake na kyautatawa da taimakon al'umma da tara abubuwa a mai girma gwamna da deputy gwamna wanda ba sai an same su ba. Sometimes za ka samu mutane sun zo suna son ganin deputy gwamna, amma idan ya haɗu da su zai tambaye su menene matsalolinsu, zai tsaya ya kashe ba tare da sai shi kansa deputy gwamna ya san ga mutane kaza sun zo neman kaza ba. To kaga man Nasiru, irin waɗannan mutanen ko me aka musu ai ba a faɗi ba. So muna kira ga shi kansa mai girma gwamna da mai girma shi deputy gwamna da su ci gaba da riƙe Alhaji Shaibu Dikos hannu biyu, su ƙara riƙe shi bisa amana, su ƙara mara ƙarfin gwiwa da ƙwarin gwiwa wajen ci gaba da taimakon da yake yi, da irin kyautatawa da yake yi, da irin abin da yake tarewa a kansu da aljifinsa da ƙarfinsa da duk abin da Allah ya bashi a matsayinsa na ma'aikacin gwamnati, a matsayinsa na famsec, A matsayinsa na Dikos da Deputy Gwamna. So Man Nasiru, gaskiya ba abin da za mu ce sai dai mu gode wa Allah ko mu ƙara gode wa shi Allah ya Shaibu Dikos. Wannan duk ma'aikacin gwamnati burinsa in ya bar aikin gwamnati ya shiga siyasa. Wannan shine zamanin da muke ciki a yanzu. To ba abin da za mu ce Man Nasiru sai dai mu ce Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi. Su ma kuma shugabanni, especially mai girma gwamna Mai Mala Buni da shi kansa deputy gwamna Alhaji Idi Barde Gubana, da su ci gaba da riƙe Shaibu Alhaji Shaibu Dikos hannu biyu, su ci gaba da ƙara masa ƙarfin gwiwa, su ci gaba da dukkan abin da ya kamata na alkhairi su ci gaba da masa. Don duk mutumin da yake taimakon ka, yake tare ma abu ba tare da ka sani ba, duk abin da ya ga zai kawo muku ci gaba yana nan a kan gaba. Amma Nasiru, irin waɗannan mutanen ya kamata a riƙe su hannu biyu, a ƙara musu ƙarfin gwiwa. Duk abin da aka musu, Man Nasiru, ba a faɗi ba. So wannan shine babban abin da nake so na yi, nake so in faɗa. Kuma sannan nake ƙara godiya, don godiya za mu muke ƙara godiya a shi Allah Shaibu Dikos. Ubangiji Allah ya ƙara mar ƙarfin gwiwa, Allah kuma ya ƙara mar zuciyar taimakon da yake yi da kuma irin abin da yake tarewa da irin kyautatawa da yake yi da yadda yake sauraron mutane da irin alkhairan da yake yi. Muna fatan Allah Ubangiji ya ƙara mar ƙarfin gwiwa ci gaba da yi. Kuma muna kira ga mai girma gwamna da kuma shi kansa mai girma deputy gwamna da su ci gaba da ba shi ƙarfin gwiwa, da su ci gaba da tagaza masa wajen ci gaba da taimakon da yake yi da ƙoƙarin da yake da abin da yake tare musu a kai. Man Nasiru, wannan shine babban abin da yake so faɗa. Kuma muna fatan Allah ba mu lafiya da zaman lafiya. Ubangiji Allah kawo mana sauƙin wannan rayuwa da ake ciki na yunwa da talauci. Allah kuma ya ƙara haɗa kan shugabanninmu, ya ba su, Allah ya ba su kuma damar sauke nauyi da amana da Ubangiji Allah ya ɗaura musu. Kuma insha Allahu rabbi muna da tabbacin mai girma gwamna da shi kansa deputy gwamna za su ci gaba da riƙe Alayhi Shaibu Dikos hannu bibbiyu, za su ci gaba da mara masa baya wajen ci gaba da abin da yake yi da irin abin da yake tare musu, insha Allahu Man Nasiru.